Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mu da yadda muka sani iyayenmu da kakanninmu, wallahi ko mutum idan mutum ya girme ka, ba fa malami ba, ba malami ba fa, ordinary person, mutum gama gari, in ya girme ka, wallahi ko ya buge ka ko ya zage ka, ba ka ramawa. A tarbiyyar mu ta Hausa, kasan Hausa ba, wallahi ba ka ramawa. Sai sa ma a lokacin a anguwa dattijo zai iya hukunta kowane yaro, kuma uban ba zai ce ma komai, sai dai ce Allah saka maka. Amma yau malami ma mai karantawa bai tsira ba dan ya saba ma iskancin ku, dan ya saba ma abin da kuke yi, ku fito ku zage shi. Wannan duniya ina za ta je? Kuna ji in bala'i ya sauka, waye da tsira? Kenan yanzu mu saboda tsoron waɗannan 'yan iska sai mu daina magana ko? Sai mu daina magana? Mu daina faɗa abubuwa na haramu? Shikenan wazi ya ƙare. Wazi kenan sai a riƙe akan tsarki, kan alola, shikenan ko? Ku kuma bar ku ci gaba da iskancin, kuna halaka da mutane, kuna shiga gidan mutane da ta hanyar fim, ku bata musu tarbiyya, ku koya ma yara zina, ku koya ma yara luwaɗi, ku koya musu saduwa ta baya, ku koya musu sata, ku koya musu fashi, ku koya musu rawa, ku koya musu kiɗa, ku koya musu gulma, ku koya musu shaye-shaye, duk ta hanyar fim da TikTok. Mun shiru ko? In ku Allah ya tsine muku, mu ma Allah ya tsine mana ne? Mu kiman faɗan gaskiya? To amma alhamdulillahi duniya bata taru ta zama ɗaya ba. Sai za ka ce Allah ce fazakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fazakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce manzo Allah kai wazi, wa'azi yana amfani ne kawai ga mu'mini, amma fasikai fajirai wa'azi bai musu amfani. Fazakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Aka ce manzo Allah kai wa'azi, wa'azi yakan yi amfani ne ga mu'mini. A cikin su masu ɗan imani daga cikin su, kamar mutum biyu don ba da misali wadda fa na sani, sun yi kyakkyawan magana. Kamar da manzo Allah da ya aika da letarsa yana kiran waɗansu zuwa ga musulunci, akwai wanda sun yi kyakkyawan magana, wasu kuma sun zage shi, wasu sun aibanta shi, yayi kuma mummunan addu'a kansu ta kama su tun a duniya, kamar sarkin Kisra, kamar Abu Jahal ya zagi manzon Allah, amma ta kafin ya mutu wani walakanci yayi, hancinsa nan sai da aka ɗebe hancinsa, ya zanto ba hanci dumul, tukunna aka kashe shi. Amma akwai na kirki, Abubakar Siddiq ya gaskata manzon Allah, sai za ki ce masa Siddiq, kamar da Muqawqas sarkin Masar a lokacin bai zagi manzon Allah, bai magana mai kyau, har ma ya bashi kyauta ma. Kamar Hirakal shi ma a lokacinsa ya yi tambaya game da manzo Allah, ka masa bayani, ya ce wannan mutumin he mulkinsa ya zo inda nake, sai da mulkin manzo Allah kuma ya je ya yi kyakkyawan magana. To su ma cikin 'yan fim mutane biyu sun kyakkyawan magana, kamar Adam Zango. Adam Zango ya yi kyakkyawan magana, bai yi zagi ba, bai yi bakar magana ba, har ma 'yan uwansa 'yan fim ne suka yi ca a kansa, wai don me zai bata musu sana'a? Su gara sana'ansu da Allah, yi mana gara sana'ansu da addini, addini ya fi musu sana'ansu ta fi musu addini. Ya fito nuna cewa abin da suke ba daidai ba ne, har ma ya ce bai so ya mutu akan wannan sana'a. To Allah ya masa albarka, Allah ya canja masa. Duk wanda ya je ce amin. Ga wannan wanda zan sa muku yanzu, wanda ake ce masa MJ, ɗan Jos ne, wanda ya yi fim ɗin ya sani, mawaƙi ne, bari ku ji shi, shi ma za mu masa addu'a ta alheri. Gashi